Sahabban manzon Allah yake ta magana, su ne ulul birri, ma'abota biyayya ne, suna bin Allah, suna bin manzon Allah sau da kafa. Wahala da kunci baya sawa su bar Allah, su bar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina ce musu ulul birri, ma'abota bin Allah ne, ma'abota bin Allah ne. Ka tuna Sa'idu bin Zaidin, mijin Fadimatu bintu Khattab radiyallahu ta'ala anha. Lokacin Sayyidina Umar ya zo gidansu, ya zo ne da niyyar ya ci mutuncin kowa saboda kanwarsa ta yi imani da manzon Allah. Laɓewa yayyaji suna karanta sautar ɗaha. Sayyidina Umar mai ƙarfi ne, sadauki ne, kuma ɗan kokawa ne ma a lokacin daɗin. Ɗan kokawa ne mai ƙarfin gaske, ana ziga shi da kaifin hankali, don ko a lokacin zai zama a majalisar tsofaffi da tawa da shi ake shawara. Sannan ina iya maganta abin da wani ba zai iya magantawa ba. Lokacin da izo ibuga ƙofar, aka kanwarsa ce ta buɗe masa, Fadimatu bintu Khattab. Ya same su suna, ya ji ana karanta Qur'anin, jin sai na Umar ne sai ta ɓoye, sai da aka ɓoye Qur'anin a ƙarƙashin abin da ake zaune. Ina magana akan Sa'idu bin Zaid din. Da Sa'idu bin da yazo ya same su, me na ji kuna biyawa? Babu komai. Har ta kai ta kawo, ya kama shi Zaidu bin Zaid, Sa'idu bin Zaid, da ya riƙe wuyansa ya ɗaga shi, sai da ikura hannunsa a sama, kafafuwan suna lage-lage a ƙasa, amma da ɗar bai tuna ibn Rasulullahi ba. Ya kayar da shi, ya hau kansa yana dukansa. Amma shi ina dukansa, abinda Sa'idu bin Zaidin yake tunawa, ina ma Allah ya shiryar da wannan bawan Allah. Har lokacin da kanwarsa ta faɗo a kansa don ta kuɓutar da mijinta, mangari ta yi da wannan cinyar hannunsa, sai ta fara ta fasa baki, ƙarfi ne da shi. Kuma Allah ya jefa hasken musuluncin a zuciyarsa, ya karanta sautar ɗahan, ya imani da Allah da manzan Allah. To kaga irin inda suke da bin Allah da kyau sahabban. Idan